Ya zo ya illatar da mu.
Ɗaukacin jama'ar Najeriya, kuma hankalta mu yi hatara, idan ba mu yaƙi malaria ba, hakika ita za ta yaƙe mu.
Masu saurare na, barkanmu da zuwa dandalin jita-jita na. Kamar da yadda kuka sani, suna na Zilke, idanu da kunne da hanci da baki na ko'ina. Kamar da yadda aka saba, nakan kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu. Kai, jama'ata, yau fa sai dai ku yi haƙuri, domin ba na ɗauke da kowanne labari yau. Ba za ku samu labari ko ɗaya daga gare ni ba, saboda da kuka ganin nan ba ƙaramin gajiya na yi ba. Sakamakon kwanaki biyun nan mukan kai ziyarce-ziyarce zuwa ƙauyuka da dama. Wannan dalilin ya sa ba na ɗauke da labari ko guda ɗaya. Sai dai in ce muku, mu haɗa a karo na gaba. Na gode.
Jirge, to bari da maraba musu da to ina zuwa. Kan Allah ku ba hankali, hajiya. Ku ba hankali mana. Wayyo Allah, kai, ku ba hankali, subhanallah. Hajiya ga biri ga hajiya. La ilaha illallah. Kai, ku ba hankali nace, kowa ba zai samu ba. Wallahi nan dai na yawa, haba da Allah. Subhanallah. Wayyo Allah, ta yaga min riga, subhanallah. Ku ba ya subhanallah, za su yaga. Jama'a ku cece ni jama'a, za su yaga min riga. Subhanallah, ta yaga min riga.
Ai sauro bai ba Allah ka raba mu da cizon sauro.
A to jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To mu ne dai muka sake dawowa ɗin nan dai.
To sannan ku da zuwa.
Da fatan kun ji daɗin wannan ragar gidan sauro da muka baku ta ITN.
Sosai kuwa, mun ji daɗi sosai.
Likita, ni da iyalina muna amfani da shi, muna jin daɗin sosai inda ya kamata.
Yawwa, daidai kenan.
Mun daina ma irin bige-bigen sauro ɗin nan.
Na gode.
Wallahi muna bacci mu lafiya kalau, hankali kwance.
Na gode. Daidai kenan, daidai kenan.
Likita, wallahi in gaya maka, har bacci ma yayi daɗi.
Na gode, haka nake son ji gaskiya.
Gaya maka Ni ma yawan rashin lafiyan da yara na suke fama da shi yanzu ya ragu sosai. Kai likita, gaskiya ka faɗa. Ashe sauro ne ke haifar da zazzaɓi ba rana ba.
Tabbas babu ƙarya a wannan maganar. Hakan ya sa jin daɗi sosai da na cewa kun ji daɗin yin amfani da wannan ragar ta ITN.
Kai ma mun
To amma a baya kun ce da ku da yaran ku kuna fama da rashin lafiya. Ta yaya kuka san cewa zazzaɓin cizon sauro ne?
Alamu ne suke nuna likita.
To wani irin alamu kuka gani?
Eh, jikin mutum yakan yi zafi, sannan kuma sanyi zai dame shi.
Kuma sannan Maryam, har da yawan amai.
A'a, to shikenan, da zarar kun ga wa'annan alamomin, to hakan yana nufin cewa zazzaɓin cizon sauro ne kenan? A to duk kun yi min shiru. To bayan kun ga wannan alamomin, me kuke fara yi?
Sai mu kama hanyar zuwa siyan magani mana, likita.
A ina kuke siyan maganin, malama?
A kemis.
Mana.
A'a, wani irin kemis kuma?
Kemis mana.
Haba dan Allah.
Kemis? Wai ku dama haizu kuna zuwa kemis?
Yauwa, to kun ga dan uwanku ma dan Lami bai da mutum ya je da kansa kemis ya ce a bashi magani ba, ba tare da wani bincike ba.
Kwarai kuwa, domin na san cewa maganin asibiti baya aiki.
A'a, a dan Lami, me kake nufi? Eh, kana nufin cewa ba sa sayan muku da ingantaccen magani a can?
Tambaye shi ne.
Ni dai ba san ingancinsa ba, ko da inganci ko bai da inganci, ni kawai abin da na sani kawai amfani da maganin gargajiya kawai insha Allah.
Yazu billahi.
Da ikon Allah. Dan Lami, me yasa kake amfani da maganin gargajiya?
Domin shi ne ke warkar da ni.
Wa ya gaya maka haka?
To ai bana buƙatar wani gaya akan abin da na sani. Domin kuwa shi nake sha, nake samun lafiya, wasu mutane ma ina ba shawara zo su sha, ni da kaina nake haɗa musu ma in ba su. Kai ba ganin da nake da lafiya cikakken lafiya ba.
Malam, da Allah dan tsaya tukunna. Duk waɗannan maganganun da kuke yi ba haka ba ne. Bari in muku bayani dalla dalla yanda abun yake.
To muna jin
Na farko dai, ba kowane zazzaɓi ba ne zazzaɓin cizon sauro. Babu shakka duk waɗannan alamomin da kuka faɗa alamomi ne na zazzaɓin cizon sauro. To amma kuma yana iya zamo alamomi na wasu cututtuka daban. Kamar irin su typhoid, sanyi da kuma sauransu.
Gaskiya ne.
Ma'ana za ku iya zuwa ku je ku sai wani maganin na zazzaɓin cizon sauro ku shanye shi gaba ɗaya, alhali kuma ba zazzaɓin cizon sauron ba ne yake damu.
To amma likita, ta yaya za mu san zazzaɓin cizon sauro ne ko ba shi ba ne?
Yauwa, to da zarar kun ga alamun rashin lafiya, abin da ya kamata ku fara yi shine a yi muku gwaji nan da nan.
Likita, gwajin a wajen kemis za mu je?
A'a, dole sai dai ku je asibiti.
Wace me yasa kike son maganar kemis kemis ne ki dan Allah?
Likita, muna zuwa kemis ɗin ne saboda shi ya fi kusa da mu.
Gaskiya.
Kin ga aikin masu kemis shine su sayi muku da magani. Da zarar kun ga wata alama ta rashin lafiya, abin da ya kamata ku fara yi shine ku je asibiti tukunna a fara muku gwaji.
Shakka babu.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yauwa, za ku iya tuntuɓar cibiyar kula da lafiya mafi kusa. Sannan a yi muku gwaje-gwaje a san me ke damun ku. Kuna ji na ai? Yauwa, likita ne kaɗai zai iya rubuta muku magani, saboda in kun je kuma ma za ma ku iya sa'a kuna zuwa asibitin a yi muku gwaji ku samu maganin a nan ku siya ba tare da kun je kemis ba. Idan babu a nan ne kuma sai ku je kemis. Da fata kun gane yadda abin yake.
Shakka babu, ƙwarai kuwa, ƙwarai
Gane sosai kuwa.
Yauwa, a Malam Ɗanlami, wannan maganin da kake yi na wannan maganar gargajiyar san ba ta da inganci, ka daina ta.
Ha, wallahi likita akwai san rai a wannan al'amarin.
Malam, babu wani san rai a wannan maganar. Kana ji na ai?
Ina jin ka.
Yauwa, ba wani likita da zai baka shawara cewa wai ka je ka sha maganin gargajiya zai maka maganin zazzaɓin cizon sauro. Kawai nau'in magani guda ɗaya da ake bada shawara a siya a zazzaɓin cizon sauro to shine ACT. Dan shine mafi kyau wajen maganin zazzaɓin cizon sauro. Shine likita zai baka shawara kuma ka je ka siya. Muddin zaka bi yadda ka'idodin maganin suke, to za a samu waraka nan da nan.
Amma likita, ta yaya za mu san kan cewa maganin da muke siya ɗin ACT ne?
A to ai ACT ne kawai likitan ku zai rubuta muku in dai magana zazzaɓin cizon sauro ne. Kuma idan dai kun je siya ku duba da kyau, za ku ga akan fakitin maganin a rubuta ACT. Shine mafi kyau.
Ƙwarai.
Yawwa. Shawarar da nake so in baku shine duba lafiyar ku fa ba abin da ya kamata a dinga wasa da ita ba ne.
Gaskiya ne.
Kuna ji na ai?
Gaskiya ne.
Ya kamata da zarar kun ji wata alama ta rashin lafiya da ku da yaran ku, abin da ya kamata ku fara yi shine zuwa asibiti.
To likita.
Yawwa, musamman yara ƙanana, da zarar kun ga ba su da lafiya to kai su asibiti, don su ne mafi haɗarin kamuwa da zazzaɓin cizon sauro.
Gaskiya ne.
Saboda su idan yayi yawa a jikinsu za su iya mutuwa nan da nan.
Kai, mutuwa kuma, subhanallahi.
Kwarai da gaske, ai in dai ba ku kai su asibiti da wuri an duba su ba, za su iya mutuwa. Yawa. Man Lami, dan Allah ka daina wannan magana taka ta maganin gargajiya dan Allah.
Maganin gargajiya.
Ai maganin gargajiya zai yi ai. Eh, ka daina wani magana wai wani cewa wani maganin gargajiya wai na maganin zazzaɓin cizon sauro. Abin da ya kamata ku fara yi tukunna, ku je asibiti a fara duba ku. Ko kuma ku je cibiyar kula da lafiya mafi kusa. Ko ba kwa zuwa ne? Ba ku bani ansa ba, ina muku magana, ba kwa zuwa ne?
Haba likita, zancen kuɗi ake yi fa.
Haba malam, nawa ne kuɗin gaba ɗaya? Ai za ku iya kuma tara kuɗi ku je ku sai babur, ku sai mota, ku je ku dinga cin kayan makulashe. Eh, haba, nawa ne kuɗin gaba ɗaya ake karɓa a cibiyoyin rashin lafiyan? To jama'a, ku sani fa, lafiya ita ce a farkon rayuwa. Idan ba ku da lafiya to rayuwa fa ba za ta yi kyau ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Dan kuga wannan kuɗin da kuke tarawa, in kun mutu za ku ci su ne?
A'a.
To ya kamata dan Allah da ku da ƴaƴanku ku dinga kashewa kanku kuɗinku a wajen neman lafiyarku.
Gaskiya ne.
Duk wani magana anko da wani sa shadda ku manta da su tukunna.
Gaskiya Ah, likita, gaskiya ka faɗa.
Yawa, lafiya ce first.
Maimakon siyan tufafi masu kyau da su anko, ya kamata a ajiye kuɗin don zuwa asibiti.
Ah, dan uwa, abin da nake so kenan in ji.
Kai kuma da wa kake yi?
Gaskiya
Ai anko ya zama dole a saka.
Ai sai da lafiya ake siyan anko.
Ha, ah, Malama Maryam, ni fa wannan kuɗaɗen naku dan Allah ina ba ku shawara ku dinga tara su wajen neman lafiyar ku da ku da ƴaƴanku.
To likita, Za mu ƙoƙarta.
Shawara kenan.
Gaskiya.
To, na gode ni ma. Ni ma na gode.
Yana da kyau mu kare kanmu da 'ya'yanmu daga cutar zazzaɓin cizon sauro. Cutar zazzaɓin cizon sauro na kashe yara 300,000 a kowane shekara a Najeriya. Yana kuma kashe mata masu juna biyu har ma da manya. Idan wani a cikin gidanku yana fama da zazzaɓi, ku yi sauri ku kai shi asibiti ko cibiyar lafiya mafi kusa don yin gwaji. Kar ku zauna a gida kuna ƙoƙarin yin hasashen dalilin zazzaɓin. Kuma kar ku yi gaggawan siyan magungunan da ba likita ba ne ya rubuta. Ku yi barci cikin gidan sauro mai maganin ƙwari a kowane dare. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta tarayya.
Mu yaƙi zazzaɓin malaria kafin ya zo ya illatar da mu. Mu yaƙi zazzaɓin malaria kafin ya zo ya illatar da mu. Ɗan uwa da ƴar uwa, ku saurare ni. Rigakafi ya fi magani. Mu tsafta gida da muhallinmu. Malaria Tana ta razani. Likitoci suna iya ƙoƙarin su domin su ba mu magani. Muke kwana gidan sauro. ‘Yan uwa maza mata, mu karɓi magani yafi.